Gwanin Boris Quantum. Mwah!
Da kyau, Chris.
Da kyau. Joy, duk da shan kwanan nan da na yi ga 360 na tashi sama, ai ba wasa ba ne.
Haka ma fahimtar abin da ka faɗa.
Zan yi miki fassara, Joy. Chris na amfani ne da kalmomin da aka saba a wasan Boris don bayyana yadda jirgin saman ke tashi.
Ka bani bari ba taka bace. Abin da nake so ne za a yi, kaji ɗan yaro?
Ka bani kayana.
Ɗaya, sai ka sani. Mai kuka.
Chris, kamata ka yi wani abu.
Ni ban ma san su ba.
To sai me? Dole babba ya tsaya wa yaro da ke cikin matsala.
Me yasa? Wato ya haɗa mu ni da shi ya dake mu ko? Sam.
Haba, abin da ya dace kenan.
Ka daina! Mai kuka!
Chris, ka sa baki.
Ka bani mana!
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya. Zancen gaskiya na har abada. Superboy.
Zo ka ƙwace in za ka iya.
Mu je gida ta waccan hanyar.
Chris!
Littafin ƙwarai.
Chris, gane in belin silan, wato neman taimako bisa ga kalmomin wasan Boris.
Zan kai ku wurin wani mutum wanda ya yi tsayuwar daka kan aƙidarsa, duk da ya san yin hakan da hatsari ƙwarai.
Giz, a ina muke?
Muna tsohuwar birnin Babila, murabba'in miladiya 500 BC.
Ka buƙaci in zo, Sarki Darius?
Daniel, ka samu tagomashi matuƙa a fadata. Ka fi kowa hikima a masarautata, kuma na gode da duk abubuwan da ka yi.
Ina mai biyayya, mai girma. Amma hikima daga Allah mai iko duka kaɗai take zuwa, wanda kullayaumi ke bani ƙarfi in nai masa addu'a.
Ka sha yin maganar Allahnka nan.
Duk abin da na mallaka, duk abin da nake, daga wurinsa ne.
Abokina Daniel, da a ce zan yi imani da wani abu kamar yadda ka yi imani da Allahnka.
Ya kamata mu silale. Kamata mu yi alƙafura, Giz.
Arsalam, mu yi wani abu game da yadda sarki ke fifita Daniel.
Mun nemi laifi a kan Daniel ta wurin aikinsa, amma babu ko ɗaya.
Na ɗauki mataki game da wannan zancen.
Me kake nufi?
Buge shi za ka yi?
A'a, ba bugunsa zan yi ba, Fasha. Daniel zai gamu da gamonsa kwanan nan, domin na riga na rinjayi sarki ya sa hannu bisa shelan nan. Daniel ji yake ya fi kowa adalci, kullum yana ta addu'o'i. Kuma ina tabbatar muku yin hakan ne zai zama sanadin mutuwarsa.
Wancan mutanen za su je su kamo Daniel ne.
Chris, mu gargaɗi.
Dakata, 'yan keta hadi.
Mu je, ba tsayawa, sai kai rufi.
Dan na kama ku, zan sa a jefa ku wa zakoki.
Haba, me amfanin haka? Na kasa sa wannan tsohon doki ya motsa. Yanzu hakan ya yi. Kai, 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 dawo nan, barayi!
Wayo! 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 Kamata mu yi wani abu, Chris. Mun ji waɗancan mutanen fadan suna shirin cutar da Daniel su kuma munafunci sarki.
Joy, kin ji abin da wancan dogarin ya ce? Wai in ya kama mu a fada zai jefa mu ga zakoki su cinye.
To dole mu nemo Daniel mu gargaɗe shi. Malam, ga dokinka da karusanka.
Lafiyan salau, abin da ya faru ai haɗari ne.
Hanyar lafiya a bita da shekara, kullum sai na faɗa.
Ku daina shiga karusan da ba naku ba.
Yallaɓai, muna tambaya ne ko ka san abokin nan na sarki, Daniel.
Ka san Daniel?
Mun dai gan shi a wurin nan ɗazu.
Ai mutum ne mai nagari.
Na ji yana addu'a sau uku a rana.
Ka san inda za mu same shi?
Gidan ƙarshen wancan layi.
Saurara mazaunan ƙasar Babila, doka ce daga Sarki Darius. Duk wanda ya addu'a ga wani Allah ko mutum cikin kwanaki 30, in ba ga sarki ba, za a jefa shi cikin kogon zakoki. Wannan doka ne daga sarki a yau.
A'a, zo mu je! Daniel, ya kamata ka saurare mu.
Ashe, su wane ne ku kuma?
Abota ne mu.
Kuma kana cikin babban haɗari.
Ya aka yi kuka san sunana, amma ni ban ma san naku ba?
Dole ka saurare mu, akwai wata ƙullalliya da nufin kashe ka.
Sarki ya kafa doka cewa duk wanda ya addu'a ga wani Allah da ba shi ba, za a jefa shi cikin kogon zakuna.
Kwarai kuwa, ina da masaniyar wannan shelar kafin in bar fada. Wannan ai ba yin sarki ba ne, sai dai ta Asalan da abokansa.
Ya za ka yi?
Abin da na saba yi.
Kamar ko za ka yi addu'a a asirce?
Idan ina gudun abin da waɗansu za su ce ko yi yayin da nake nagarta, a ganina ba ni da ƙarfin hali ko kaɗan.
Ina son irin zuciyarka.
Joy.
Mu tsuguna, zan koya miki yadda ake addu'a. Allah na son ki faɗa masa gaskiyar abin da ke zuciyarki, Joy. Yana ƙaunarki, yana so ki zama mai gaskiya a gare shi, ko a lokutan wahala ma.
Joy, su ne!
Tabbas wannan ba shi ne abin da suke addu'a a kai ba.
Daniel, na kama ka da laifin take doka mafificiya.
Za ku iya kama ni, amma kuma ba da izinin Mai Iko Duka ba.
Kai, da Allah shige mu je.
Tsaya!
Bari wannan ya Zama darasi ga duk wanda yake jin zai take dokan sarki, har ya ƙi yin addu'a ga sarkinmu Darius.
Kwata-kwata ma kamar bai damu a jefa shi ga zakoki don addu'ar ba.
Daniel ya yi abin da ya dace a ra'ayinsa, ba tare da tsoron wani ba. Ya dace mu yi koyi da shi.
Ina ne za mu?
Mu gaya wa Sarki Darius abin da ke faruwa.
Menene kuma ya kawo sanadin wannan hayaniyar?
Mun kama Daniel da laifin yin addu'a wa Allahnsa ba wa kai ba.
Daniel.
An riga an gama shirin hukuncin kisa, ya mai girma.
Daniel abokina ne.
Dokan da sarki ya riga ya sa hannu ya zama shari'a. Ba za a iya canza shi ba.
Dole a samu mafita.
Mai girma, ai dokanka ne, ba abin da za mu iya yi.
Ka yi hanzarin yanke hukunci, abin nan ya shafi ran aboki ne mai ladabi.
Idan ba mu ɗau wani mataki game da mutumin nan ba, mutane za su ɗauka kana da rauni. Kuma masarautan ba za su baka girma ba.
Ina girmama ka matuƙa, ya sarkina. Amma ba zan mutunta dokar da ta hana addu'a ga Allahn nan ɗaya tilo ba.
Allahnka na da muhimmanci haka gare ka?
Ƙwarai.
Sarki ba zai amince ba in muka gaya masa mutanen sun ƙulla Daniel ne.
Ta yaya za mu sani? Sai mun jarraba.
Mu jarraba me?
Ku yi wani abin da zai ɗauke hankalinsa don in samu shiga ciki.
To wai dogaran ga su riƙe da takwabin jan ƙarfe, wai za mu yaƙe su da sanda?
Ba yaƙansu za ku yi ba. Da junanku za ku yi faɗa.
Mene?
Za ku ɗauki hankalinsu don in tsilala in shige ba tare da an sani ba. Ku shirya, maza!
Gashi! Yawa! Ish! Ish! Ah! Ah! Maza! Ish! Karɓi!
Kauce daga matakalan fada, ku maroƙan banza!
Ba zan gama kai da kai ba, ka kashe mahaifina!
Ni ne mahaifinka.
Me? Wannan ya yi ƙanƙanta zama babansa.
Kamar mun ɓace musu, Giz. Wayyo! Giz, farka!
Zakoki!
Yal Cobra! Lafiya kuwa, Giz?
An yi umarnin cewa an kama Daniel da laifin take dokan sarki, kuma sakamakon rashin biyayyan da ya yi, hukuncinsa shine za a jefa shi ga zakoki. To, Daniel, sai mu ga wace dabara za ka yi yau kuma. Ina Allahnka yake yanzu?
Rurin zakin ka iya girma, Asala, amma Allahna ya fi girma.
Bari Allahnka da kake bauta masa da aminci ya cece ka.
Na makara sosai.
Kuma wannan shi ne ya zama ƙarshen Daniel.
Wa ke tahowa?
Abokiyar Daniel, ina neman magana da kai.
Kin sa kanki cikin haɗari don ki mini magana? Wanne abu ne mai mahimmanci?
Aikata nagari.
Me kika ce?
Ranka ya daɗe. Ka san da cewa mutanen da suka ce ka kafa dokar mugaye ne?
Munafurtarsa suka yi don matsayi. Sau da dama, ko sarki kansa baya sanin abin da aka ƙulla. Ba zan iya bacci ba a daren nan.
Me yasa muke sauri, ranka ya daɗe? Ai, Daniel ya riga ya mutu.
A ƙarshe za mu sani ko Allahn Daniel da gaske yake. Kai, ku zo nan.
Ya sarkina, waɗancan su ne wanda suke ta kawo rigima.
Waɗancan biyun da yarinyar nan ba su da laifi ko kaɗan.
A'a.
Ba a ɓalla hatimin ba. Cire dutsen. Daniel!
Ha? Magana yake da matacce.
Daniel, ka yi aminci cikin bautar Allahnka, ko ya iya cetonka daga zakokin?
Ranka ya daɗe, sarki!
Me? Ba shi yiwuwa.
Godiya ga Allah, yana da rai!
Ya yi nasara! Yana da rai!
Allahna ya aiko da mala'ikansa ya rufe bakunan zakokin don kada su min lahani, domin an tarar da ni mara laifi a gabansa. Haka kuma ya sarki, ban yi wata mummunar laifi a gabanka ba.
Ku fiddo shi.
Na umarci ɗaukacin jama'ar da ke masarautata su yi sujada da ba da girma ga Allahn Daniel.
A, mai girma, ba haka ba ne.
Shi ne Allah mai rai, shi ne wanda ke nan tun fil azal. Ikonsa da mulkinsa ba sa ƙarewa. Yakan ceci mutane kuma ya ‘yantar da su ta wajen aikata manyan al'ajibai. Sannan ku kuma, lallai kuwa za ku gane yadda rurin zakokin nan yake da girma.
Chris, Gizmo, za a kai mu gida.
Zo mana ka karɓa, jariri kawai.
Mun dawo inda muke. In Daniel zai iya aikata nagari, ni ma zan iya.
Menene damuwanka?
Shi ne damuwana. Ba shi Boris ɗinsa. Yanzun nan.
In ji wa?
In ji ni.
Kai, da wa kuma?
Ni.
Ku?
Yawwa, da ni ma. Eh.
Wasa nike yi fa. Yaron bai iya wasa ba. Ba laifina ba ne.
Kada ka kira ni yaro.
Tommy, ba yanzu ba.
Waye da mamma? Ai Boris ma wasan yara ne. Wayyo, wayyo!
Bayan da ya yi amfani da boosters a kogon zakokin can, ina ganin yanzu Giz ya ƙware da motsa-motsan nan nasa.
Wayyo, sauke ni, sauke ni! Ba sauke ni, ba sauke ni, sauke ni, sauke ni!
Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Canja ni, sabunta ni, taimake